إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum ‘yan uwa wanda suka hallaro a wannan masallaci don sauraron wannan taliki da zan yi akan lecture da Dr. Hamza ya riga ya gabatar. Allah ya saka mishi da alheri. Da farko zan yi bayani akan cewa Dr. Hamza ya shirya wannan lecture kuma ya gabatar mana a ainihin taronmu na kwamiti na wannan masallaci. To mun ji daɗin sauraron wannan lecture kuma muka ga cewa zai zamanto abu ne mai amfani ga dukkan al'umma, ga dukkan mutane masu zuwa wannan masallaci. To shi yasa muka ba da shawaran ya ba da lokacinsa ya yi mana wannan lecture. Kuma alhamdulillahi ina ganin abinda Turawa suke cewa ya yi justice ga wannan lecture. So Allah ya saka mishi da alheri, Allah kuma ya saka ma wannan kwamiti din na wannan masallaci alheri da suka ɗau wannan shawara. Sai dai abin da zan ce kuma shine ganin cewa yawancinmu duka nan ana jin Turanci, so buƙata da ake da shi na wannan a fassara da Hausa ba shi da yawa. So zan yi taliki ne ɗan kaɗan akan lecture da ya riga ya gabatar. Na farko dai ya yi bayanin cewa shi dukiya wato amana ne wanda Allah ya bamu, ya bamu riko ne, nashi ne. To tunda shi ne ya bamu riko nashi ne, akwai haƙƙi na cewa mu kula da dukiyoyin nan kaman shi yadda Allah ya tsara, kamar yadda Allah yake so. Ba za mu bi son zuciyarmu mu ɓarnatar da dukiya yadda muke so ba, sai yadda Allah yake so. Shi doka ya kawo ayoyi daga Kur'ani da yawa wanda ya ba da bayanai akan ainihin haka da kuma muhimmanci da matsayin dukiya a rayuwa namu na 'yan adam. Ina so in yi ƙari ne akan wannan, ko kuma in yi taliki akan wa'yansu bayanai da ya bayar akan nassoshi wanda suka yi magana ko ƙarara akan wannan maudu'i ko kuma suka yi ishara zuwa ga wannan maudu'i. Ya ishe ka hujja akan matsayin dukiya, wato ayoyi da yawa a cikin Kur'ani da kuma hadisi. Na farko wanda nake so ne magana kai shine rabon, wato rabon gado. Allah da kansa ya yi bayani akan maganar rabon gado. Don sanin yadda yanayinmu na 'yan adam yake, Allah sai ya yi wannan rabo ɗin da kansa a cikin Alkur'ani. To ina so ku duba ku gani, ku yi reflecting. So da yawa Akan samu matsaloli akan wannan, akan batun maganar rabon gado. Wannan ma Allah ya yi bayani kenan gamsasshiya wanda ya kamata ya zamanto an yanke hanzari ga kowa, amma duk da haka akan samu problem. To sai kai imagine inda Allah bai yi wannan mafa. To kaga sanin matsayin wannan shi zai nuna maka ainihin matsayi na ainihin dukiya a rayuwar ɗan adam. Ga batun maganan a zakka. A lokacin da Sayyidina Abubakar ya zamanto khalifa, akwai wanda suka ce ba su biya, ba za su ba da zakka ba. Sayyidina Abubakar ya ce to duk wanda a lokacin Annabi yana ba da zakka, a lokacinsa ya ce ba zai ba da zakka ba, to zai yaƙe shi. Sayyidina Umar irin ya ce mishi, ka bar su mana, in mutum ce ba zai biya ruwa ka bar shi, ai dai ba su abin nan ba, ko ba su ce sun fita daga musulunci ba, ka bar su. Sayyidina Abubakar ya insisting akan cewa dole zai yaƙe su. Sai daga baya Sayyidina Umar ya abin nan ya fahimci ainihin Sayyidina Abubakar, ya komo ya bi bayansa. Wayannan mutane din aka sa dole suka zama suna bin zakka. Menene abin nan, menene zamu karanta daga nan? Wato fiqihu na Sayyidina Abubakar a wancan lokaci shine mutane inda zaka tsayar da musu haddi kamar yadda shi dokta ya bayani, to yana da kyau a ɗaya daga cikin hakkinsu ka yi musu adalci, ka ba su zakka. Dauli in ka dai kana takama da cewa wannan daula ne na ainihin musulunci wanda zai yi zai zantar da haddi akan musulmai, dan dole ne ka yi wannan adalci na karɓan zakka don ka ba su. Ina fata an fahimce ni akan wannan. In ya zamanto an ce dai a musulunci in mutum ya saci rubu dinari za a yanke mishi hannu ko? To ga mutanen nan masu arziki ba su ba da zakka, sai ya zamanto mutum ya zo ya sata. To kaga in kai kanka za ka ji ɗari-ɗarin ka ce za ka giftar da haddi a kansa, don saboda ga mutane nan wanda ya kamata su ba da zakka, wanda inda za su ba da zakka ɗin ba za a yi sata ba, ko kuma satan inda za a yi ma zai yi sauƙi. To wannan kenan. Da kasancewan dukiya tana da matsayi a ainihin a rayuwar ɗan adam, yana ɗaya daga cikin darurai guda biyar wanda aka ce dole ne za a kiyaye ma mutane, kamar gwamnati dole su kiyaye ma mutane. Na ɗaya shine ainihin addininsu. Na biyu rayukansu. Na uku ƙwaƙwalwansu, ƙwaƙwalensu. Na huɗu mutuncinsu. Na biyar ainihin dukiyoyinsu. Wayannan darurai ne guda biyar wanda yake dole ne a tabbatar da an tsaye da wayannan, don saboda in babu su ainihin baya da za a samu al'umma, baya da za a samu zaman lafiya. Dole ne a tabbatar da su. To wannan kasancewan a kula da ainihin tattalin arziki na mutane yana cikin wannan darurai guda biyar, shine zai nuna maka lalle ainihin dukiya abu ne wanda yake da muhimmanci. Akwai lokacin da wani sahabi Allah ya mishi rasuwa, sai aka zo akan Annabi Ya yi mishi sallah. Aka zuwa roƙi annabi, annabi ya mishi sallah. Annabi ya tambaya, wannan mutum ana bin shi bashi? Ana bin shi bashi? Aka ce ana bin shi bashi. Ya ce to ku je ku yi ma ɗan uwanku sallah. Annabi ya ce ba zai mishi sallah ba. Sai wani bawan, sai wani sahabi ɗan uwansa ya zo ya ce ya abin nan, ya ɗauki alkawarin ya biya wannan bashi. To shine annabi ya yi mishi sallah. To amma ko kwana ɗaya ne ko kwana biyu bayan rasuwa ɗin, annabi ya haɗu da wannan mutumi wanda ya ɗauki alkawari. Ka biya wannan bashi? Ya ce bai biya ba. The third day ya haɗu da shi, ka biya? Ya ce a bai biya, ai zai biya ai. To sai bayan some few days da ya biya, ya ce ma annabi ya biya. To shine annabi ya ce to yanzu kan fatan ɗan uwanka zai yi sanyi. Kun ga ainihin matsayi na ainihin dukiya. Ku duba, mamaci ne ya mutu, annabi ya ce ba zai mishi sallah ba, sanda aka samu wani wanda ya lamuni akan cewa zai biya wannan bashi. To bayan haka shi dokta ya yi bayani akan dalilai da ya sa dole a yi ƙoƙarin tattali na arziki. Tattali arzikin, wato mutum ya zamanto zai yi wannan ne don saboda ya tsare mutuncin kansa, don ya biya basussuka, don ya biya kuɗaɗe wanda ake buƙata don saboda ainihin tarbiyyantar da yara, wato kuɗin makaranta kenan, a kuɗin asibiti da sauransu. In suka zo yin aure ma wani lokacin dole ne sai ka tallaba. Ga za ku buƙaci moto. A Abuja na misali, a family, a ce kana da family baka da moto, kaga neman ainihin fita ma ka je ka nemo abin da za a ci, abin masarufi, shi ma wani damuwa ne. Balle kuma in kana da yara wanda za su tafi makaranta, ga shi ga yana iya yiwuwa za ku tafi, za a tafi abin nan ya kama za a tafi asibiti da daddare, baka da moto, kaga problem ne. Yana iya yiwuwa kana bukatan gida ma na kanka don kana son ka rabu da fitina na ainihin landlord. Na'am? Biyan haya da sauransu. Kaga wani lokaci na baku, in zan iya baku experience nawa da landlord. Wani lokaci da nawa experience ɗin da kuma experience na mutane da yawa. Wani lokaci da sammako landlord zai yi, sai ka gan shi da safe kurun ya zo gidanka. Wani kila da dare ya yi mafarki ne ko gidan ta kama da wuta ko kuma dai wani abu ya faru, sai ka gan shi kurun ya zo gida. To, don da akwai kuma bukatu da yawa. Kana da 'yan uwa wanda ya kamata ainihin ka tallaba musu. To kana neman kuɗi don saboda kai haka, yana akwai kyau ka yi tattalin kuɗi don saboda ka samu kai haka ɗin. Ga batun maganan biyan su zakka kuma, shi dokta ya yi bayani akan cewa kaga gashi a ainihin tafiya haji, zakka ɗin da tafiya haji dukansu biyu cika-cikai ne na musulunci, wanda in baka da kuɗi za su faɗi a kanka, amma in kaga inda mutum zai samu ya yi, kaga zai ji daɗin cewa ya yi haka. To bayan haka ya yi bayani akan yadda mutum zai yi tattalin kuɗi, an da mutum irin jarin da mutum zai yi don saboda ya samu kuɗinsa su dinga ƙaruwa.
Eh, su dinga karuwa, tattalin arziki ƙasa, amin, tattalin dukiya kenan ko? To, ɗaya daga ciki na farko shine akwai shares. Wannan shares ɗin nan ana nufin hannun jari. Kamfani ne, misali irin su MTN, su Glo, su Oando da sauransu. Kaga suna Dangote da sauransu, suna da hannun jari wanda za ka iya sayan hannun jari ɗin nan a lokacin da watakila hannun jarin ɗin ya ɗan yi ƙasa kaɗan. By the time da lokacin da ainihin hannun jarin ya abin nan, kuɗin ya ɗan haura, sai ka sayar, sai ka samu abin nan, ka samu kuɗi, abin ka samu arziki, ka samu amfani. Batun magana hannun jari kuma, wato abu ne wanda yake da yawan mu, kamar mu nan ma gefen nan arewa, ba mu buɗi ido da shi ba sosai. Abu ne wanda yake 'yan uwanmu wanda suke kudu sun buɗi ido da wannan na tsawon lokaci. Sai ga mutane ba ainihin suke ba matsayi ne sosai suke da shi ba a society wanda a ce suna da kuɗi da sauransu, amma don saboda suna invest a cikin wadan hannun jari, sai ga sun tura yaransu zuwa ƙasan waje su yi karatu su dawo. Abu ne wanda yake ya kamata ainihin mutane mu ma a yi ƙoƙari a sa a yi ta neman hannun jari wanda za a saya. Shi hannun jari ɗin nan akwai mutane wanda suke da ilimi akan wannan. In ma mutum ya shiga ya fara, zuwa wani ɗan lokaci zai fara fahimtan yadda abin yake. Akwai batun maganan sukuk bonds. Sukuk wanda bonds ne wanda gwamnati take bayarwa, wanda ya yi bayanin cewa in har ka sayi wannan bond ɗin, a cikin shekaru 7 zuwa 8 za ka mai da kuɗinka, sannan kuma za ka yi recovering ainihin shi ainihin kuɗin da ka sa a cikin sukuk ɗin. Akwai kuɗin da za a dinga baka, wato kowane ya in kamar misalin 16% ne, in za a baka 6 monthly, kowane wata 6 kenan, za a baka 8% a cikin wata 6. A cikin wata 6 na ƙarshe na shekarar ɗin a baka another 8%, kaga 16% kenan. Shekara mai zuwa a yi haka haka haka, har in by the time aka yi shekara 8 ɗin nan, ka riga ka mai da kuɗinka, sannan kuma wannan kuɗin da ka sa ka biya ɗin yana nan, za a mayar maka. Kun ga an samu double gain kenan. Sai akwai real estate. Real estate wato masu kaman sayan gidaje, a sayi gidaje a sayar, ko fili, ko kuma mutum ya sayi gida ɗin, bayan ya saya ya kwaskwarima mai gidan ɗin, ya sayar da kuɗi mai ɗan yawa. Akwai kuma saving a retirement savings account. Wannan ma'aikata akwai akan cire, na jin 18% ne ko? Eh, 20%? 18%. Eh, yawa, gwamnati tana biyan 10%, ainihin shi individual zai biya 8%, kaga 18% kenan. So kaga ka ajiye ainihin ana wannan kuɗin din yana wajen pension administrators wanda za su dinga kasuwanci da shi. Kuɗin nan naka yana ta bunƙasa while kana ƙoƙari kuma kana neman kuɗi, kana neman more kuɗi. Agriculture shi ma ainihin wato noma, shi ma wani hanya ne wanda za a nemi kuɗi, don ga wurare na noma da yawa. Wato abin da shi dokta yake bayani shine ko duk halin da kake ciki, akwai anda kai ma za ka nemi kuɗi. In kuɗi kake samu, in kuɗin da kake samu misali kaɗan ne amma is regular, kamar ma'aikaci, kaga za ka iya setting aside. Kana samun, misali kana samun 60,000 a kowane wata, za ka iya setting aside ko 5,000 ko ma 2,000 kowane wata. Kana in adashi ne za ku yi, in ma shares ne za ka saya, duk dai in za ka yi haka.
Na wani tsawon lokaci, za a samu amfani ƙwarai da gaske. To, akwai kuma livestock business. Ina da aboki wanda veterinary doctor ne. Yakan ba da proposal, irin ya yi consultancy mutane, ya ba da proposal: ku sayi shanu, ku sayi shanukai masu shekaru kamar a ce shekara 1, 2, ga irin abincin da za ku ciyar da su, ga irin ainihin maganin da za a dinga ba su over time. In ya kai shekara kamar kaza, za su zama za a iya sai da su a samu alheri. To, ya yi magana kuma na online buying and selling, wato wadda za a yi dinga yi kenan a abin wanda za a iya yi a internet. Ga abubuwa da yawa da ake yanzu a internet. Akwai yara wanda na yi advising nasu, ku dinga sayan data kuna saidawa. Da yaran suka fara saya, yara na suka fara sayan data suna sayarwa. Yanzu a data a wurin su ma nake saya, don wanda nake saya, wanda da nake saya din is twice costly. To kaga wayan abu, akwai abubuwa da yawa. Sannan akwai consultancy, wanda yake wannan ainihin know-how naka ne, ilimi da Allah ya baka. Misali, irin wanda muka gama, muka abin nan, muka yi retire, experience da mutum ya samu, sai ka zo kana ba da wani experience din, kana samun kuɗi wanda za ka yi wayancan abubuwa da muka yi magana a kai. Shi batun maganan investment ɗin nan, ba lokaci wanda za ka ce a'a, za ka tsaya sai lokaci kaza sannan ka yi making investment. Na ba ku misali da kaina, lokacin da na yi retiring, zan ce ina da saura kamar shekaru 10. A ƙa'ida ina da sauran shekaru 10 in yi retire, na yi retire, ko kuma gwamnati suka yi min retire don saboda wani policy nasu da suka kirkiro. To, kun ga in a ce mutum bai yi wani ɗan shiri ba kaɗan, kaga sai a shiga wani damuwa. Ina ganin bayani kenan da dokta ya yi ta ƙoƙarin kwaɗaitar da mu akan cewa a yi ƙoƙari, kar ka ga kaman kana da shekaru da yawa a aiki kafin ka yi ritaya, ka ce a'a, ai bari a waye gari sai ka je saura shekara 1 kurin ka yi ritaya. So retirement, a yi ƙoƙari a yi tattali kafin wannan retirement ya zo. To, ina jin a ƙarshe ya yi magana akan abubuwa guda huɗu, su ne wanda suke barazana ainihin tattalin arziki na mutum. Na farko ya yi bayani akan wato rashin tsayawa mutum ya yi shawara akan irin ainihin kasuwanci da mutum zai yi don saboda ya samu kuɗi na tafiyar da rayuwansa. Waswasi, yawa, waswasi. Maimakon mutum ya ɗau decision daga yanzu, daga a cikin lokaci, sai ya ce a bari, zan bari ai sai shekara mai zuwa. Ba kai ne da shekara mai zuwa ɗin ba kuma. To, wannan yana da a ƙarƙashin wannan akwai misali da shi dokta ya bayar a cikin write-up nashi akan wata mace, wata yarinya ce da ɗan uwanta. Ɗan uwan nan nata yana da shekara ko 18 ne also, ya ce shi ba zai faɗaɗa iliminsa ba, ba zai je biyon wani abin nan ba, sai ya ce zai fara saving daga, zai aiki ya fara saving daga wannan lokaci. Ya fara saving daga yana shekara 8 ɗin, ya ƙara shekara, ina jin ko shekara 8 ne, yana saving dola 5,000 kowane shekara. A cikin shekara 8 ɗin ya yi saving, in aka multiplying, Biyar so takwas, an samu 40,000 kenan ko? Dola 40,000. To daga wannan lokacin sai ya ce a shikenan, ya ci gaba da abin, ya bar wannan aiki, wannan kuɗin ɗin ana ta kasuwanci da shi, kuɗi yana ta haɓaka. ‘Yar uwansa ita ta ce za ta ci gaba da karatu. Ta ci gaba da karatu, ta karanta ainihin fanni na likitanci. Ta fara saving a wannan shekaru na 26 kenan. To ta yi wannan, ta yi shekaru wajen 60, ta yi shekaru, ta ƙara shekaru ko 39 kenan ko? 39 in aka haɗa da 25 ba ya zama, da 26 ba ya zama 65 ba? To zuwa wannan lokaci ɗin sai aka samu kuɗin da ita ta tara bai kai kuɗin da shi ya samu ba a wannan investment da ya yi. Ina fata an fahimce ni. Shi ya fara ne early, kuma ya yi shekara 8 kurin yana wannan tara kuɗin ɗin, ana tara mishi wannan kuɗi, ana mishi kasuwanci da shi. Bayan wannan shekara 8 ɗin ya daina ainihin ƙara kuɗi akan wannan, ya bari wannan kuɗin da ya tara zuwa wannan shekaru da ake ta mishi kasuwanci da shi. Ita kuma wannan ta fara a shekara 26 zuwa wannan shekara 65 tana tara abin nan, tana tara dubu biyar biyar, dola dubu biyar biyar har zuwa wannan lokaci ɗin. To kuɗin da take da shi ainihin a wannan lokaci ɗin bai kai kuɗin da shi ya samu daga wancan kasuwanci ɗin ba. Wannan ya nuna ainihin wato a cire waswasi a cikin batun harka na tattalin arziki. A yi ƙoƙari duk lokacin da aka samu dama da wuri-wuri a fara tattali. Sannan akwai kuma ɗabi'a na kashe kuɗi. Sai ga mutum in yana da kuɗi hakan nan, abin da ake cewa propensity to spend, sai ga mutum ka sayi wannan, a kawo mai gauta ya zo, alewa ya kawo wannan, kai mu shiga nan mu sayo kilishi. Sai ga in ka cire kuɗi daga ATM, ka cire 20,000 ko 30,000, ka cire shi yau, wataƙila kafin gobe da safe in ka abin nan sai ka samu wataƙila ko saura 3,000 ne ko saura abin da ya saura, duk sauran ba za ka iya ce ma ga abin da ka saya da shi ba. A sayi banza, a sayi wofi. So akwai shawara da ya bayar dangane da haka. Ya ba mu irin wannan shawara kuma lokacin da yake mana lecture a lokacin da muke meeting. Shawarar nan shine ka ɗauki takarda, sai ka ɗauki takarda, duk abin da ka abin nan, ka ɗauki takarda ka dinga rubuta abin da ka saya. Ka yi kaman kwanaki 30 kana yin haka. To in ka zauna ka yi nazarin wannan record da kai taking, za ka ga a cikinsu akwai abin da bai kamata ma ka saya ba, ba wani abin nan ba ne. Wannan zai taimaka maka sai ka abin nan, sai ka gane cewa kai, lalle fa ina almubazzaranci da kuɗi, abin da ya kamata ga abin da ya kamata abin nan, kar in sayi kaza, in yi kaza, in yi kaza, in yi kaza. Wannan zai taimaka wa mutum wajen tattalin arziki. Sannan ya yi batun maganan hawa-hawa na ainihin farashi na abubuwa. Duk wannan ina ganin ba abu ne wanda za a yi ma mutane lecture a kai ba, mu kanmu mun san da wannan. Back a wajen 1990 ko, ina ganin ina da moto, ɗan ƙaramin moto Honda Accord wando, ina ji abin da zai cika mishi tanki naira 500, na mai zai cika mishi tanki.
Naira 5 ne.
Eh?
Naira 5.
Oh, naira 5 ne ko? Thank you very much. Naira 5. To yau nawa ake magana? To ka gani? So inflation, sannan kuma da ainihin currency inflation, shi ma ainihin currency inflation, wato yadda ainihin currency kamar su dollar yake canjawa, value nashi yake canjawa relative to naira. Ni na tuna around 1980 na sayi dollar 1.6 dollar, naira ɗaya, 1.6 naira. 1 naira 1 naira aka bani 1.6, $1 60 cents. Yau ana maganan nawa? Yau ana maganan 700 in ya kai kwanakin baya, just bai kai one week ba, ya kai 740 in za ka saya. In za ka sayar ne 725. So abu ne wanda yake yana affecting kowa. Me akwai kwanakin baya zan sayi masara, irin masu gasa masara ɗin nan, irin na wanda ake sayardawa 50-50 naira, sai suka ce mini ai 100 naira za su sayar. Na ce, "Ah, me yasa za ku sayar 100 naira kuma dola ya affected naku ne?" Suka ce, "Ba za ka gane ba." Na ce, "Ah, ya ba zan gane ba? Ku min bayani." So to akwai abubuwan da su suke yi wanda yake da dollar component. Misali, ko da wannan din ba shi da dollar component, ko da wannan ba shi da dollar component, su akwai abin da su suke yi wanda yana dollar component wanda zai affecting wannan din. Eh, so kaga ba za ka ga laifinsu ba. Sai kuma batun maganan haraji, shi ma abu ne wanda yake yana barazana ga tattalin arziki. Ya yi bayani akan cewa har in dai kowane yasuwan abin, in dai kai ma'aikacin gwamnati ne misali, duk naira da ya shigo aljihunka, to abin da kai earning, actual abin da ka earning shine ₦1.30. To wannan shi ma abu ne wanda ya kamata a yana barazana. So wayannan abubuwa ɗin duka abu ne wanda yake za a la'akari da su a dangane da ainihin tattali na arziki. Ina ganin zan tsaya a nan. Abin da muka faɗa, Allah ya sa ya amfane mu, ya sa mu yi amfani da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.